Sirrin mallaka, wato wannan sirrin na mallaka ne, kuma sirrin mallaka wanda yake gyara zaman cikin gida. Idan tsakaninki da jama'an gida ana samun matsala, uwan miji ko 'yan uwan miji ko kuma sauran jama'an gida dai gaba ɗaya sun tsane ki, har mijin ma tun yana son ki ya dawo shi ma baya son ki. Kuna ta samun matsaloli wanda yake har abun ma ya kai ga inda ana shan mamaki a cikin irin zaman, har yana neman ya gagare ki. Sabida duk abin da aka yi, ko kina da gaskiya ki dawo baki da gaskiya. To wannan fa sirrin yana da kyau sosai. Duk matar da ta ji wannan, da Allah ta ɗauka ta yi, zai gyara zaman zamantakewa tsakaninki da mijinki, kuma zai gyara zamanki a cikin sauran jama'an cikin gidan, kuma za a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wala sirri ne mai kyau. Sirrin nan fa na ba da shi ne kawai fi sabilillahi. Ga duk matar ta ji ta ɗauka ta aikata. Wannan na mata ne don kuma gyara zamantakewansu tsakaninsu da mazajensu, su zauna lafiya. Eh, ki zauna lafiya da mijinki, kuma da Allah ka ai cuta, ka ai yaudara. A zauna zama na amana, zama na tsakani da Allah. Insha Allahu ta'ala in baya taimaka miki ma zai dawo yana taimaka miki. In baya miki alheri zai dawo yana miki shi. In ba kwa zaman lafiya kuma daga ranar fitina ya fita. Sauran jama'an gidan kuma wallahi za ki samu farin jini ya ɗaukaka gare su. Alkhairai za su rinƙa shiga hannunki na jama'an gidan, wanda ma baki tunanin zai iya ɗauka baki ba, a ranar za ki iya samun alheri a hannunsa da yardar Allah. Sirrin yana da kyau sosai fa. Eh, na ba da shi kawai fi sabilillahi ne wannan sirrin. Wato shi sirrin yadda ake yin sa, farar birana, farin goro, farin tsaf, guda uku na ake samu, amma shi farin goron ƙwara uku ake samu. Sai a haɗa su waje ɗaya, sai a daka su, sai a cakuɗa su. In an daka su an cakuɗa su, to sai a ɗan shanya shi. In ya bushe sai a samu turaren nan sandal na ruwa, amma sai a ɗan zuba shi, sai a cakuɗa wannan haɗin da aka yi. In an cakuɗa sai ki ci gaba da yin hayaƙi da shi a cikin gidanki. Eh, kina hayaƙi da shi a cikin gidanki. Eh, kina hayaƙa shi koyaushe safe da yamma, safe da yamma. In ma da yamma kawai kike yi ko sau ɗaya shikenan. Za ki samu hasken jiki, za ki samu zama lafiya da maigidanki, kuma za ku samu ci gaba a cikin rayuwa wallahi fiye da yadda kike tunani. Alkhairai za su yi ta shiga hannunki wanda kike tsammani da wanda ma baki tsammani ba, wallahi zai shigo hannunki. Sirri ne mai kyau. Na ba mutane shi, na yi wa mutane ma wallahi ba adadi. Alkhairin da na ci akan wannan sirrin, wallahi Allah ne kawai ya san iyakansa. Allah ya samu dace. Eh, na ba da fi sabilillahi.